Ganin dusar kura sai dai ta mutu.
A ci ba a sayar ba sabo ya zarce alade. A barbaɗa ayya mai ƙaramin asali haushe ya sa ya mutu.
Ni ban san mai ya rasa ba salon ƙauna ko hira. Mai tsabar ruwan ido shi ka ɗauki nono ya bar madara. Alamar ƙarfi tana ga masu ƙiba mai yi saura. An baka amarya ko kuma an maka turin je ka mutu.
Kai sho! Kowa ya tuna bara bana ce ba ta yi masa daɗi ba. Wanda ya ce a daɗa masa ko shi ne kuma bai yau ba. Ƙanƙantar gudan zuma ba ta sa ya zan mai ɗaci ba. Kifi babban nama ya wuce yarwa ko a cikin ruwa ya mutu.
Ai ba a gwadawa babbar mace ɗaurin ɗan kwali.
To ai sanin asali ke sanya kare ya biɗo alli.
Ni fa na cika na tumbatsa don haka dole na yi walli.
Ai dai magani idan tusa za ta hura wuta mu je Hafsatu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Mai gida ka farka, to me kake so ne in kawo ma?
Sanni baby ina godiya ga Allah mai girma.
Duk ku kyala batun nan ku shimfiɗawa baƙo tabarma.
Wani bako ne muka yi mai ɗimbin alfarma?
Wanda ya kawo tallafi ya kira na waya ta ma. Yana nan ƙofar gida, bari in je in tarbo shi kan ku fito. Yawwa Mariya, ki ɗauko abin sha mai sanyi, ke kuma Hafsa, ki ɗora mana girki, a yi sauri da Allah.
Ɗan dakata. Mai gida kwanan ka takwas baka lafiya kwance.
Eh?
Muna ta tararrabe zuciyar mu a kwarkwance.
To.
Kullum sai mun yi addu'a Rabbi ya lamunce. Daga warkewa ka sha wahala yalla bai kamar ka mutu.
Ah, to wai duk yaushe hakan ta faru ne? To zancen da kuke kamar ya Ali ban ganewa. Na yi bako dai wannan kan ban manta ba. Kuma ya zo da tallafi na kuɗi ya kira ni na yo karɓa. A lokacin da na fito tsawa ta faɗo min baba. Duk da ba hadari ta maske ni na yi warwas a ƙasa kamar shantu. Wallahi Allah ya sa kwana na gaba ne kawai.
Kaga mai gida, ranar wanka ce bi ba a ɓoyewa. To bari ne maka dalla-dalla za ka fi ganewa. Batun tsawa da kake magana ta yi faɗuwa. Ga wacce ta sama doki ta doke kanan muna zaton ka mutu.
Tab ijam. Wai ni ce ni da kai ko kuma mun ka da kai gyara. Taɓarya kin ka ɗauka ba zancen kara. Domin abin kunya kika doke mijinki kamar fara. Wai ke mai kishi babu tunani ba ki gudun ma ya mutu.
Ni zaki ma sharri? Ni?
Sharri ne ma ba ai hakan ba ne?
Mai gida, dan Allah koma daga gefe in yi maganin yarinyar nan.
Yarinya na bayan babata, bari ki jin gaya miki yarinya na bayan babata ehe.
Tabɗi, wai dama ku ne kuka mazge ni? Ikon Allah.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Allah ya wuci zuciyarka.
Shikenan, ku jira ni ina zuwa. Ina sa ku hanya na fahimta ba za ku yi saiti ba. Kullum jiya yau rikicin ku ba zai kare ba.
Gashi dai ban da lafiya amma ba ku bar ni na huta ba. To zan canza salo dan na fahimta ba za ku kuri ba sai na mutu.
Gwara ma ka ji da ita tunda ba za ta natsu ba.
Ko kuma ya bi da ke tun da ba za ki faku ba.
Ni na san maganin ku, ku bar wani tabawa. Taku zan canja zama da ku sai na yi shiri gaskiyar batu.
Ke ko? Wato ke ma da nake banki har da ke ko? Sai ku zo hannu ne zan kama ku.
Mai gida, don Allah ka yi haƙuri, kakka biye mata.
Sorry, ya haƙuri baby, Allah ya wuci zuciyarka.
Turka shi, lallai akwai sabuwar badakala, domin ko sun tunzura mai gida har ya bar musu gidan. Da mai zai dawo, mai zai faru a gaba, ni da ku mu rankaya mu haɗu a Talala kashi na 7 domin ganin yadda za a kaya. Don Allah, idan wannan shine farkon shigowar ka channel ɗinmu Mai Jamfa TV, ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ai comment domin samun sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Masoya, mun gode, gode, gode.